الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة.
وما أصبرهم على النار.
وما أصبرهم على النار.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق.
وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 20 ga watan 7, watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai nan cikin Suratul Baqara, aya ta 174. Allah ya ce, innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab. Lallai mutanen nan da kan ɓoye su shiru abubuwan da Allah ta'ala ya saukar da shi daga littafi don wata manufa tasu, ko dai neman girma ko neman abinci, ko duka. Wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suna masu sayen ‘yan tamani kaɗan da wannan ɓoyewa nasu, mana suna ɗan samun wata ‘yan lagwada ko wani ɗan shugabanci kaɗan don dai su ma a dama da su.
Ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim, wancananka masu ɓoye abun da Allah ya saukar don wata manufa ta su biyan bukatansu, ba abun da suke ci a cikinsu illa nara, wuta ce. Itibaru ma yako, in an duba abun da zai kasance haka. Banda wuta da suke ci, kamar da yadda aka yi bayanin wutan nan a wutanta, ruwan da ake sha a ce maka yau ga wani ruwa yana ƙone fiska, yana toye gashi. A duniya na ba wannan ruwa. To ba mu ƙi ba kila wancan ruwan ƙarfe da aka ce zai zama yana zafin da zai iya toye fiska. Kuma haka za a sha wannan ruwan, haka za a ci wannan wutan. Za su yi dakace. Abu da zai biyo baya daga nan, wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamah. Allah Tabaraka wa ta'ala bai zai yi magana da su ba ranar alkiyama. Magana ta jin daɗi, magana ta rahama. Sai dai akwai aya lokacin da roƙonsu ya kai roƙo. Sun roƙi shugaban ‘yan wuta, ice ba zai iya ba. Sun roƙi duk wanda za su ce ku ci gaba da roƙo. Su roƙa, su roƙa, a ƙarshe sakamakon roƙo Allah ce ihsa'u fiha wala tukallimu. Kaga yi magana da su. Ku yi ciki, kada wanda ya sake min magana daga nan a tarkata a dode. Don haka nan wannan wala yukallimuhumullahu wata azaba ce. Wala yuzakkihim, kuma bai wanke su daga azaba. Jahannama na wanke zunubai, amma banda irin wancan zunubin kafirci. Banda zunubin da mutum ya ci wani abu ya ci da addini. Wannan kawai ba inda za ka ɗauke ci dai da addini nan, wanda mai alari yake ce al'akalu biddini shi ne, kada ka daɗa, kada ka rage. Banda wannan lugude na uku kenan za a ce walahum azabun alim. Gashi cin wuta, Allah ba zai magana da su ba, kuma ba a tsarkake su. Na huɗu, azaba ta dindindin, dauɗa su ba ta wankuwa. Na'am, ai haka suke in ma ba su bi masu shirka barna ba. Daidai irin dai azabar da za a yi musu na cewar mushriki ba zai fita ba, to su ma kazalika. Haka Allah ya ce, masu ci da addini ya zama har suka kasa faɗin abin da idace lokacin da idace. Kuma ma kaga a ainihin sun fito sun faɗi saɓanin haka, yau da shiru ma aka yi, idan ba za ka iya magana ba, mara minkum munkar fa yughayyiruhu bi yadihi. In ka duba ka duba ba zai iya ba, to fa bi lisanihi. Idan mutum ya duba ya duba duka ba zai iya yi ba, ya tsaya abu ya dinga cin sa zuci. Shine mafi ƙarancin imani. Amma mutum ya fito goyi baya, ya goyi bayan ƙarya, ina ji na gani, saboda abinci da yake ci ko don a tafi da shi. Wannan su ne masu wannan lugude huɗu ko kowanne guda ɗaya wadatas. Saboda haka nan sai Allah ci gaba da bayani abin da ya sa wayannan mutane aka yi masu haka, ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Su ne wanda a ainihin ishtaraw dalalata, ainihin suka sayo bata da shiriya. Abun nan da suka ce bata ne, suka bar shari'a, suka bayar da addinin su saboda wani abu. Wal azaba bil magfira, su ne wanda suka sayo azaba da gafara. Ga gafara za a yi musu, suka bayar da ita, suka karɓo azaba. Fama asbarahum ala nar, Ya tsananin haƙurin su akan wuta. Dole su haƙura da ita, kasan su kenan. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Wannan fa wancanan ka abun da ya faru. Abun da ya same su ya same su fa bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqqi. Allah ya saukar da littafi alqur'ani da gaskiya. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, wa inda suka yi saɓani akan littafin nan alqur'ani, wannan ya ce, wancan ya ce, ba saɓani irin na aiki ba na maza ba a ce wannan ya yi ƙabalu, wancan ya yi sadalu, ba wannan saɓanin ba. Wa'yancan su yi sallama biyu, wannan ya sallama ɗaya, ba wannan saɓanin ba. Wannan saɓanin wani ya gaskata, wani ya ƙaryata. Lafi shiƙaƙin, ko kuma ma gaba ɗayansu wani ce sihiri ne, wani ce bokanci ne, wani ce waƙa ce. Kaga duka wa'annan suna faɗin maganganu daban-daban akan Alƙur'ani. To wannan suna cikin ɓata mai nisa, sun bar hanya. Wannan su ne ayoyi. Za mu bi mu ji yadda malam ya fassara mana kalmomin kafin mu ji magana a dunkule. Bayansa mu samu abin da ake fa'idanta, abin da ayon ke shiryatar da mu. Alabashi nan mu je mu ƙara na ƙarawa daidai gwargwadon fahimtar mu, in ba mu iya ƙara ba mu riƙe abin da aka faɗi. Yashtaru samanan qalil, sukan karɓo ‘yan kuɗi kaɗan. Misali yanzu in mutum ka duba duniya kanta, ka ɗauka an tafi tare da kai, ka in ban Allah kiyaye ka ba kai ne ba. An tafi tare da shi, ana ba shi duk abin da yake nema, saboda ya yi fatawa a kan abin da ba daidai ba. Malaman sun ce ba haka wace, shi dai haka ne. To abin da zai samu a duniya guda nawa ne? Duniya duka yadda annabi faɗi 60 ko 70. Daga nan duniya ta isa mutum. In ma bai mutu ba, maneji ne. To a lahira kwana ɗaya shekara 1000. Ko 70 ɗin na ka kwatanta shi da 1000 ai kaɗan ne. Kaga ai sun karɓi ɓata, sun karɓo ainihin da ‘yan kuɗi kaɗan. ‘Yan kuɗi manjan da zai sha na kwana nawa ne, da kifin da zai ci, da naman da zai ci, da ruwan zaƙin da jus ɗin da zai sha kwana nawa ne. Ruwan sanyin da zai sha yanzu ka gani me yake da suna ɗan zafi na gani sama sama na ce kai, tunda dai Allah ya halatta muna da shi, ku kunna mana wannan fankan mana. A lahira wa zai kunna ma fanka? Masoyinka ne in aka saka a rami ya ga wani ɗan rami, maimakon a ce ku bar shi a hankalance irin namu, sai ya ce ga wani rami can a liƙe. Babanka ne zai ce ga wani rami can a liƙe, duk son ka liƙe kada ƙasa ta same ka. A kawo wani ɗan ɓangori a sa, a mayar da ƙasa, a lillike a lillike a mayar da ƙasa. Hin shafi ya yi muni. To saboda haka nan ɗan abun da suka ci a duniya wannan shekara 70 ɗin iyakaci a bi ka kila ka kai shehin da za a dinga ma jiniya. An tafi da kai, ka ci, ka sha, an ɗauki ‘ya'yanka aiki, an ɗauki dangin matarka aiki, an ɗauki menene ɗinka aiki, duka komai gashi nan kowa kawowa yake yi. Kwana nawa ne? 70 ƙaya ka kai 70, al'amari sai ya safarkwace. Irin mai yin haka ma da ya kai 70 lillahi. Kaga daga nan kuma kwana ɗaya na can, inna yawman inda rabbika ka alfi sana. Alfi sana yawman wahida. To kuma ranaku ne ba iyaka. To kai da tsiya da duniya. Ina duniya? Ga ta tana tafiya kaman guguwa, kaman hadiri. Kai ka ce ɗazu ɗazun nan muka yi azumi ba. Yanzu tsakaninmu da azumi wata ɗaya ko Sha'ban. Wannan Sha'ban ɗin yadda ka san in ka rufe ido kai sai ka tsince ka Sha'ban. Shekarar ta zo ta ƙare, ni dai na rasa a ina ma na yi shekarar. Ta wuce. To haka duniyar gaba ɗaya ran da mutum ya mutu zai ga kwana nawa yayi. Ashiyatan ne auduha.
Kaga dole ne abin nan, don haka nan kaga sun sayo abu kankane sun bar abun har abada.
Kan wallahu wancan abubuwan da aka lissafa guda huɗu.
Halan.
Da farko da za su ci za su ci na illa nar ɗin nan.
Eh.
Da kai maganar ruwan zafi, sai ya tuna min wani bawan Allah yana amfani da ruwa mai zafi, sai ya ɗan lomashi ɗalar da ya mai sai gigita shi, da ya natsu sai fashe da kuka.
Eh.
Ba kukan zafin da ruwan ya ƙona shi ba, yana auno irin wanda aka ce za ka sha yana keta ƴan hanjin
Ikuwana shi ne ba. Yana keta ina fasa hanci.
yaga wannan ya rikita shi gaba ɗaya.
Ya rikita ɗan ya illa mutu ɗan kaɗan. Wallahi ma la ya abu. Wa'azi na nan ko ina ga mutane. Wa'azi na kewaye da mu. Wa'azi na kai daga mai hankali. Wa fi kulli shay'in aya. Tadullu ala anna al-wahid. Ka duba kishi da zai gigita ka lokaci guda ka rasa abin da ke damu. To sannan kuma a lokacin wannan kishin kuma sannan an kasa ya ce a kawo ruwa mai zafi. Ina tuna wannan in muka je gona, musamman ran da aka yi shara aka yi kone-kone, akwai kishi. Yau da wutar nan akwai kishi, a gudu a je na gashi ba wasa da dariya ake, wasa da dariya ake, amma malam sai ka ji lalle ko yanzu ruwa ake nema. To a lokacin nan ne in zafin yayi zafi sai a ce to yanzu a tafi wuta kuma. Haka a tafi wuta kuma. Bayan an jiga ta azaba ta kai azaba, an gama hisabi, kafirai sai ce to yanzu sai wuta. Wallahi muna da lokaci a duniya nan, muna da lokaci. Muna kuma da abin da za mu yi. Illa gashi za mu yi yau, za mu yi gobe, saufa, saufa, har lokacin ya ƙare. Muna da abubuwa a ciki.
إن الذين يكتمون
Eh. Yaktumuna shine farkon kalmar da za a fassara. Ma ɓoyewa a fili take, illa kawai yadda za a yi da na ce alci da addini ne. Mutum kan kasance kila ba kuma kila ba, mutum na karantarwa ko wa'azi, sai dai mutum ya zaɓi inda zai daɗaɗa wa mutane ko ya zaɓi inda zai firgita mutane su ce yana karatu. Da zarar wani abu ya taso ko na ƙasa ko na menene, ƙarya sai ta gangaro sai goyi bayan ta yi shiru. Shi ya san ƙarya ce. Da za ka zauna da shi ne ce maganganun da ka faɗi ce Allah ya sauƙaƙe duniya ne heda ka. A fili yake abin nan.
Allah bai ba shi mu'jizan karantarwa ko kuma wa'azi ba.
Eh, eh.
Abin da ya karanta sai dai shi ya zauna da
Yawwa, kuma ina shi da ciki. Mutum ya karanta, ya fahimta, yana kallon bayin Allah ciki wannan bai ce komai ba. An yi annabi ce ya ce ballighu anni walau aya. Yau da sahabban manzon Allah da suka yi karatu kasuwa suka tafi. Da suka yi karatu aiki suka tafi abunsu na gwamnati. Ba su karantara, ba ka gani ba gwamna ke zama ya koyar. Duk inda aka ajiye sarki shi ke koyarwa. Domin nan kaka je kan sahabbai, Shehu Usman Dan Fodio har mutu karantarwa ke. Duka ɗaliban nan nasa inda aka kafa, duk sarki da ka sani an kafa karantarwa yake. Karantarwa yake, illa in yi wa da yawa ce to bari a sa liman, tun da kaga rigingimun shari'a, rigingimun mutum ba kaman annabi ba, bai iya jurewa. Kai kulan mana da ɓangaren addini. In zan dinga ɗan taɓawa amma sai lokaci lokaci. Amma kai ka zauna titir a shirye. Wannan su taya, wannan su taya, ballighu anni walau aya. Yanzu baka ga mu nan Najeriya ina gabata da bambanci da Kamaru. ‘Yan kasuwa suka kawo addini. Haka nan ba da yaƙi aka ci mu da yaƙi ba, aka kawo mana addini ba. Oh, ba mu yi faɗa da musulmai ba, ba yi faɗa da su ba, wani abun fariya a gare mu. Ba faɗa aka yi ba. Sun zo daga kasuwanci, aka ga suna sallah, aka ga suna roƙa, ce wannan irin addini ne, ai kaji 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 kaji. A karɓa ana yarwa, ana karɓa ana yarwa, kwatsam sarakuna suka fara gano haka, aka roƙi Allah suka ga kai wannan Allah ya fi gumakan da ake bautatawa, suka musulunta, suka sa dole a musulunta, mu muka sa junan mu addini. To inda ‘yan kasuwa shiru suka yanzu kai zuwa Enugu da ake da addini ake kai musu, ma suna wani rikici da su haka. Mutum nawa suke da abokai mu irinsu amma ba sa koya musu addini.
'Yan siyasa nawa suka je kudun nan, suka yi abotaka da su, aka ci abinci tare, aka rayu tare, ba sa kiransu. Ka kwatanta siyasa irin ta Sardauna ce? Kana gangarawa 'yan ba sai na faɗi jihohin ba, ba daɗin faɗi. Amma duk mai yawo ya san sun ka koma gefe ka tambaya, za ka je ka tadda kabila kabila suna ce mu zuwan Sardauna ne lokacin siyasa muka musulunta. Banda ma bai samu taimako ba daga malamai. Kaga saboda wannan bala'i shi ɗan boko duk inda ya je bayan an gama siyasa shi kenan, to yanzu mun gama maganar harkar ƙasa, to ina mu ku zo. Shi kenan gana mu, to kai sarki ko kana da sha'awar irin rayuwar mu? Gashi gashi a hannu da sha'awar, to ka musulunta. Ina musulunta a ɗauko malami, sai dai malami ba malami ba. Allah dai ya saka musu abin da suka yi. Mu Allah ya ba mu kwatanta irinsa, a ɗauko a kawo shi a ajiye, a ci gaba da biyansa, badalan mu mu tsaya mu yi wani forum mai ƙarfi ko bayan nan, tunda mun san ina raɓe da wani abu ne, tunda dole zai goce. In ya goce mu ɗora abin da ake. Mai isa aka kawwana aka ce ga Jama'atu Nasrul Islam. Ya yi ruwa ya tsaki ta kafu, ya ɗauko dukiyoyi daban-daban ya maika mata. Hanyoyin samun kuɗi ga su nan, menene duk ya buɗa mata, badalan ta tsaya ta riƙe waccar yaushe aka kafa ta yanzu suna da jiragen sama. Na tafi da nisa. Amma kuma maganar haka take. Inda misali abin da ake da yanzu ba, da kansu suka ba wanda ya wa dole. Kowa ice ya yi masa dole ya yi masa ƙarya. Ce ina namu a an kana so to shi kenan, to yanzu kai da mu duk ɗaya ne. Shi kenan a cikin ƴan kuɗinsa da kuɗin gadon gidansa ya ɗauko ya sai masa atamfa, ya sai masa menene matansa, ya ɗauko farin riga ya ba su. Ainihin abun nan to ku zo mu je masallaci, kuma wata rana ma sai mu tafi Makka. Ku je ku gano Makka ku sauke farali. Suka kama abun nan gadan-gada amma ba ilimi, babu irin karantarwa. Lokacin da ya mutu da kansu kabilun suke faɗi, ce wallahi da ya mutu muka ce to tunda an kashe mai baka albashi malam sai ka tafi gida. Ga carbinka. Duk aka tara masa carbuna, malam ebo carbuna yi tafi inda za shi. Wasu gawan dai da muka ji abin da suka ce mana kenan. 95 sun musulunta. Wuraren da ya gina yanzu masallata mai yawan lokaci aladu ne a cikin ma ba a rushe ba. Aka mayar da shi abin da za a mayar da shi. Ba mu ma san wurin ba, ballantana in an rushe mu ce ba mu yadda ba a ka'ida ta ƙasa ko ba kowa a ciki a bar mana shi haka. Ba mu san wurin ba, wa zai bi mana? Malam ba mu illanta addini ba. Haka da muka yi wa addini musulunci bayan ya kankama me zai hana mu tafiya wuta? Haisa ba a son a yi tambaya karatu in an yi ƙarshen ta juyo kanmu. Sai dai amma haka gaskiya ne. Dole ne mu je mu karantar da wannan abu, ba za mu karantar da addini a biya mu ba. Aljanna za mu samu. Ko baka karanta komai a addinin musulunci ba, kalli musuluntan Ansarawa da suka yi da annabi zai koma can. Sun yadda ya koma suka ce to sa sharuɗa wa Ubangijinka, me kake so mu yi wa Ubangijinka? Yace ku kaɗaita shi, kada ku haɗa shi da kowa, kaza kaza ce. Shi kenan abin da yake so, eh, za ku bi shi duk abin da ya ce, za ku bar abin da ya hana, ba za ku yi komai ba yadda ya tsara. Shi kenan ce shi kenan, to kai kuma me za mu yi maka? Yace to ku za ku tsare ni kamar yadda kuke tsare matan ku. To fa kada ka ci nasara kuma ka gudu ka bar mana gari. Ce ina. Ai duk inda kuka shiga alhadama alhadama waddama dama. Inda kuka rusa ni ma na rusa shi. Jinin da kuka halatta na halatta shi. Suka ce Allahu akbar. To yanzu to mu kuma in mun yi wannan aiki me za a ba mu? Kaga ya kamata albashin su ko? In ma yanzu babu albashi nan gaba in an abun nan in an ci nasara wanne mukamai za a ba mu? Kuma a gwamnatin in an ci nasara me za a ba mu? Yanzu mun ba da rayuwarmu za a yi wacce za a yi kuma sai an ci nasara sannan menene za a ba mu? Ga kaddarawa Allah ya taimake mu mu ci nasara mu cika wannan sharaɗin. Sai ya ce za a ba ku aljanna. Ba kuɗi za a ba su ba. In muka sa kuɗi a addini to ya rushe.
Ba gani ko misali yanzu ana cikin karatun nan wani na mana yawo da roba. Fi sabilillahi kuɗin nan za su yi fa'ida, ba ku gani ya gari ya shiga matsala. To zauna mai roba ba masu. Ran da za mu nemi kuɗi mu ce to a tsaya da karatun yau ba karatu. Kuɗi muke so a tara. Ga abun da za mu saya. Sai a zauna mu tara kuɗin. A bar karatun yau sai rana ita yau. Yau karatun kuɗi za a yi. Shi ma karatu ne. Don haka nan wannan shine za mu tafiyar da harkokinmu lafiya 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 lafiya. Amma in ba ka ba mun ɓoye cewa ce balligu anni walau aya. To abin kamar ka je ka jirge karatu ka je ka zauna za ka ci karatun ne haka? Za ka je kana karantarwa suna zagin ka, suna ɓata ka, suna cin mutuncinka. Wani i ƙaryata abin da wani kuma ba ƙaryata zai ba, kai zai tuso a gaba ce naka ba daidai ba ne ba. To shikenan kai je ka, amma kai da kake ganin daidai nake zauna mu. Amma kai da kaga ba daidai nake ba ta babu ka. Haka za ka zauna dole ya da walau aya. Sannan ice Allah ya ji kan mutumin duk da iji magana ta ya riƙe ta da kyau ya isar da ita daidai yadda ya ji ta. Ayoyi kuma Qur'ani ga sunan cewar na maganan ai kira maganan ai isar ba su da giduwa. In ku ba haka ba mun koyi ko mun yi lalaci. Sai mu tashi tsakanin nan. Malam.
Wannan akan bidini ɗin nan wanda suke sai da ayoyi ko su ba da fatawa a ba su.
Eh, saboda dan
Eh, to malam, wa'anda za su iya shigowa cewa a zo a yi addini, a zo a tara kuɗi a yi ce za a yi makaranta ko masallaci ko wani abu.
ai sama da faɗi da su.
Sai su riƙa cin wa'annan kuɗi.
Ba shi ne.
Shi ma ya zo ɗaya
Shi ne ma wannan. Shi ne yana ciki a ce a tara kuɗi, in an tara kuɗi a rasa inda suka yi sama ko ƙasa. Ai wannan banda ma abin da suka gashi sun ɓata malaman addini. Duk inda aka ga malamin addini an ga ɗan damfara. Ko ka yi magana haka suke maka kallon biyu aku, sai in tafiya ta tafiya suka gano kai ba su ne ba. Amma tun farko faɗa ka kai, ka ƙyale su kawai, an masu ne. An masu ne. A tara kuɗin a rasa abin da aka yi da su a raba a tsakani. Bayan ka kawo kana neman 10%. Dole fa ka ba da ne. Ina da 100,000 na ba da 1,000, kai kana da miliyan 100 ka ba da miliyan 1. A'a ni ₦1,000 nake da ita. In cire 1 bisa 10, kai ma ka cire 1 bisa 10, mu haɗa mu ga mai ci mana. Gaba ɗaya mu taru ce to Allah ya saka mana da alheri. Don ba dama mu yi daidai. Illa muna iya ibe an mafi karanci saboda ‘yan hawa. In aka tashi aiki, ai ƙarshenta kana kallo wani zai naka ninki 10 ba yadda zaka da shi. Ka san ko ba kai adalci a baku daidai ba. Eh, ba dama a baku daidai. Ka ɓare masara ƙwaya ɗaya, me yake kwadago ɗaya, wancan ya ɓare 1,000 za ku daidai. Ba zai iya baku daidai ba. Ko za a bashi bi kadari ma ta ta'anna tanalu ma ta tamanna. To amma kuma sai aka wai gari a haɗa kuɗin a raba? Ha, ba a shirya ba. In za ka yi addini mai addini mu nemi aljanna. Dan uwana zai na bani shawara, to kaga mana idan aka yi masallaci a Abuja a duba Abuja gaba ɗaya a biya su albashin da ba irinsa. Don mu samu mu riƙe malaman saurin gudu suke nace duk su yi tafiya, duk mai neman albashi tafi. Muna neman wanda zai zo ran da Allah ya kai mu kai, muna neman wanda ba zai karɓi albashi. Bai hana mu bashi abinci. Bai hana ciki abin da yake a samu inda zai ci abinci. Amma muna nan neman wanda zai mana kyauta, duk wanda zai mana don kuɗi fita abin shi ba mu da su. Eh, ba mu da su. Don kada ka ga cewar ga kuɗi an tara, idon kai buɗe kana kallon wannan kuɗin kama daina kallon su. Yanzu ƙarin naka ake nema. Sai dai mu ƙara mu tara mu tara. Ballantana ma a wannan zamanin da muke ciki, zamanin babu a addini. Muna da shi a hannu amma addini mu bai da shi. Kuma babu zuciyar yin. Ba zuciyar yin. Kuma Allah ka ba mu zuciyar. Kuma wallahi da za mu yi zai yiwu. Zai yiwu. Idan Allah ya ba mu zuciyar wanda kowa ya zama yana da zuciyar ina ma wannan abu yana da yadda zai yi shi shi kaɗai. To ba zai yiwu ba. Ya fi ƙarfin mutum ɗaya. Kan ɗaki ne sai an taru. Kamar tambayan ka ta fito. Har da ƙari.
Mun shigo ciki ne iya wuya, yi isa magana ba a son maimaita ta, ana Allah Allah ta wuce. Ko ta wuce tana nan. To sannan mu yanzu ma wani bala'in da yafi bala'i bala'i a kan mu ɗin masallacin nan, yadda bayan Allah suka zo suka ce wai ana karatu a nan, eh ke ga yaran su wanda zai ce ni ba zan yi karatu a nan ba, amma ɗana zai zauna yi karatu. Ina ɗakin haya in biya. Nawa ake biya? Ce malam kuɗin da ake biya a makaranta za ka iya biya ba yawa, ɗaki dai da abincin da ɗanka zai ci. Tunda mu ƴaƴanmu ba sa bara. Su ci abin da za a yi abun nan. In ta ɓace ta ɓace, in Allah ya yarda ko rasa abin da za a yi, to za mu iya samun kuɗin da za mu ɗoro ɗanka a mota mu dawo da shi gida. In ka kasa ciyar da shi. Za mu san yadda za a yi. Ballanta na ma muna ganin da har yanzu ba a samu abin da ya gagara ba. Kaga abin da za a taimaka yaran suna kuma za ka yi mamaki kuma karatun suke daidai gurgudu. Akwai maɓannata da yawa amma akwai masu karatu. Za a tashi a masallacin nan ba malami fa. Duk malaman sun fice amma yaran su kai 12 suna karatu. Rabi guje guje, rabi kaza dai, amma dai ana nan ana karatun, wannan biya wannan, wannan biya wannan, wannan biya wannan, wannan biya wannan. Idan yaro ya kusa ya zauna kusa kai ya ganka da gemu an gema sai ce maka malam to Allah ne wannan. To Allah malam ne wannan. Malam karanta min nan. Wanda malamai ne kamata su bi su su tara su. Alhamdulillah ana ɗanye, amma akwai wajabcin daɗin ƙarin kulawa ga wannan. A nan ne fa za mu nemi aljanna. Yaran nan ba za su biya ka ba, ba su da abin da za su biya ka da shi. Amma Allah muna sa ran Allah zai biya ka. Amma waccan makarantar ku ne in aka sa farin kaya da baje za a biya ku. Amma a nan masallaci ba za a biya ku ba. Ku yi don Allah. Wannan ya zama sadaka ku ta jariya. Sannan kuma yaran nan kowa ya sa hannu mu ga sun tsaya sun yi abin da za mu iya ɗanyi nan da zuwa mutuwar mu. Yaktubuna. Ko? Shine ya jahaduna musantawa wa yakhfuna su ɓoye. Kaga ya haɗa biyu. In ma su ƙi gaba da wa in ma su ɓoye su ci gaba da zama da jahilcinsu. Za ga ɗalibi ya yi karatu, ya gama karatu, shi ma sai koma gefe ya zama shi. Haza katamu. Nau'un min al-khatam. Ma anzalallahu min al-kitabi, ay al-kitabu a nan at-taurata. Wa ma anzalallahu fihi sifatun nabi. Da abunda Allah ya saukar a cikinsa na siffan annabi Muhammad. Wal amru bil imani bihi, da yin umurni lalle su imani da annabi Muhammad. Irin masu wannan ɓoyewa, wannan kada ka fara tunani ce to ai da Yahudawa ake, me yasa aka saukar mana dan kan mu irin su. Wala yukallimuhum Allah, akwai na harko la yukallimuhum kalama tasharifi, baya magana da su irin maganan darajantawa. Haka na faɗa muku ko a shari. Wa takarimin kama yukallimu awliya'ahu as-salihin, irin yadda zai magana da masoyansa majibintansa salihai. Amma ma kana min kalami ihana, amma abu da ya taro maganan wulakantawa, tahqir na huwa ikhsa'u fiha wala tukallimu, kun shiki kada ku sake min magana. Lokacin kuka zai canza salo, ana ji ana kallo lokacin a garke wuta gaba ɗaya ba a sake shiga, ba wanda zai sake tunani ya fito waje, an gama. Fala yadkhulu fi hadha an-nafai, wannan ba zai shiga cikin wancan korewa ba, zai yi magana ba, yana magana wallahu a'lam. Na
Akwai tauraron da farko bai tauraro zalika.
eh akwai tauraro? To ban gan shi ba, to shikenan ba komai, muna iya komawa. Tauraron kun gan shi. Aya ce ta 175 ko? Zalika ishara ila al-hukmi alaihi. Nuni ne zuwa ga hukuncin da aka yi akan su bi annahum min ahli al-khulud fi an-nar. Kaman yadda wani can ana fara magana za su dawo mauta ce to wayannan me ya raba su da mushrikai? Suna na mushrikai tunda wannan alama ne za su dawo ma auta. Dai yau da haka nan min ahli al-khulud fi an-nar.
Kama huwa salihun an yakuna ishara, kaman yadda zai iya zama ishara ce ila ma taqaddama min alwa'idi wal ma'ana mutaqarib. To na yi na biyar din da har yanzu ko kuma na wancan din lamba kuwa da tashi. Wala yukallimuhum Allah li sakhatihi alaihim, saboda fushin da yi akan su, wa la'anihi lahum, wala yuzakkihim, ma'ana la yutahhiruhum min dhunubihim, bai tsarkake su daga zunubansu. La'alla mutum yana da labari yana ce akwai zunuban da za su ƙone a jahannama, amma banda zunubin da wanda ya koyi ilimi. Li'adami ridahu anhu. Sai ad-dalalata, wannan ita ce al'amaya almani'atu min al-hidaya, makancewa wanda ya hana shiriwa ilal matsalubi, mutum ya rufe idonsa da gangan. Ashiqaq shine at-tanazu'u, gaddan dami, wal ada, hatta ya kula sahibuhu fi shakkin, yakuna har mai shi ya zama a ɓangare, wa munazi'uhu fi shakkin akhar. Ba'idin yani yas'abu inha'uhu, karewansa zai wuya, wal wifaqu ba'dahu, da ittifaqi haɗin kai bayansa. To wayannan su ne kalmomi. Ma'anar ayati a dunkule abunda Allah yake gaya mana a wayannan ayoyi. Hadhihi al-ayatu thalath nazalat qat'an fi ahbari ahli al-kitabi. Qat'an sun sauka ne cikin malaman Ahlul kitabi, amma al-ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Ayoyin tunaddidu bi sani'ihim, suna gargaɗin abin da ma'abota littafi suka yi. Ƙiri-ƙiri suka nuna ba su san Annabi Muhammadu ba. Ƙiri-ƙiri ba suka ƙi faɗin sunansa. Ƙiri-ƙiri sun san an aiko shi, suka ƙi barin abin da suke cike su dawo cikin abin da Annabi Muhammadu yake ciki. Wa turihim jaza'a kitimanihim, na nuna masu sakamakon ɓoyewansu alhaqqa da gaskiya da taurin kai da suka yi. Wa bai'uhum al-ilma, sun sayar da wannan ilimi alladhi akhadha alaihim, wanda aka yi alƙawari za su bayyana. Kaga abu da nake ga maka, ɓoye abin da Allah ya sa mutum ya kasa faɗin gaskiya saboda wani abu da yake samu. Ai kaga su akwai abin da suke samu wurin mabiyansu. To haka nan idan malami ya lalace, ainihin ya yi kama da imma ba Yahudi wa imma ba Nasari. Na'am, yanzu za mu koma mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya can da aka ce fi ahbari ko akwai naharu. Rawa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna hadhihi al-aya nazalat fi ahbari Yahud. Ayan nan ta sauka kan malaman Yahudu. Kanu yusibuna min safalatihim hadaya. Suna samun kyautuka daga ainihin talakawansu. Buhun shinkafa, manja, buhun siga, buhun gero. So da kadan mai ba da buhun siga, buhun gero, buhun kaza, manja, sai ka ga man gyaɗa, sai ga an yi masa tafsiri. Tafsirin kaman yadda sai ya kare a kan shi. Ƙoƙarin da yake, hidima da yake, kare addinin musulunci da yake, kuma ka rasa abin da ya tsinana. Ko mutane ba su ga gurbin ba. Ai ya kamata aka taro aka ba a ga ina gurbin ku shekara ko kaza kuna ihu. Ina gurbin abin da kuka haifa. Da kai da mabiyan naku. Ina abin da kuka haifa. Ina wata manufa ta ku tabbatatta. Mu yanzu takan kai sai a gina masallaci a ba mutum riƙon masallaci ya gagara. Da dama za ka ji attajirai suna ce ai ba ta masallaci ba, ka gina masallaci kuma sai ka riƙe musu masallaci. Ko ka gina makaranta sai ka riƙe musu makarantar. Ce aka ce ga makaranta nan, duk yadda za ku yi ku tafiyar da makaranta, amma ainihin ku gyara. Sai a karɓi kuɗi sai dai a yi watan da a raba, kaga an waye gari kaza har ta ɗauro saboda son banza mutane za ka ba sa son biyan kuɗin makaranta. To suna ganin ga yadda ake da su. Kuɗin makaranta na makaranta ne. Za a karɓo su a riƙe makaranta da su. Dole kowa ya ba da.
Ku duba yadda wa'incan ƴan uwanmu suke. Ƴan uwanmu ne, su musulmai ne. Duk inda suka kafa makaranta ko sukan yi haya su dinga sallah a ciki. Amma doran da aka ɗaga gidan nan da suke haya, haka za a yi. Nawa ne gidan? Miliyan 50. Ce to ga su, tunda za a sayar muna so. Mu kuwa ba. A lokacin nan sai dai a ce to yanzu a buga takarda. A zagaya wa manyan attajirai, manyan masu mulki, manyan 'yan siyasa su zo, ga wata harka ta addini ta faru, wata garaɓasa ta faɗo. Ta kai har yanzu suna mutane izgilanci, in garaɓasa ne me yasa ko ba ku karɓa ba? Me yasa ko ba ku karɓa ba? Amma kai ka san nan gurin makoman shi ga makoman shi, ai dole ne ku tara wani abu. Kuna kallo kullum aihuwa ake, aihuwa ake, aihuwa ake. Mutum ɗaya sai ka same shi da ɗa 10. Maza kaza, mata kaza. To ai ka san nan gurin zai kaɗan. Dole mu yi musu tanadi. Tanadin kuma abun addini. In muka yi musu tanadin duniya, ba su zo duniya don zama ba, ba a halitto su ba aka damƙa a hannunka illa liya abudullah. Ashe ku dole mu yi musu tanadi. Mu yi musu tanadi wurin sallah, mu yi musu tanadi wurin karatu. Gwamnati ta ce ba ruwanta da karatun mu. In za mu yi, mu je mu yi da kuɗin mu. To shikenan, mun ji za mu yi. Mun gode da abin da kai mana. Mu ma mun fi son a bar mutum da ba ita ce za ta je aljanna ba, mu ne muke so mu je aljanna ba, mu za mu yi kayan mu. Amma Allah ka ba mu zuciya. Saboda haka nan kanu yusibuna min safalatihim hadaya. Suna samun kyautuka, suna samun kyautuka. Wa kanu yarjuna an yakuna an-nabiyyal mab'usa minhum, ga hasada. Suna sa ran fatan su manzon nan na ƙarshe da za a aiko ya zama a cikin su. Duk bata samu ba. Falamma bu'itha min ghairihim, da aka aiko shi daga wasunsu, gayyaro sifatahu, sai suka canza sifofin. Sai dai mushkila littafi ya riga ya tabbata. Wa qalu hadha na'atu an-nabiyyi alladhi yakhruju akhir az-zamani hatta la yattabi'u Muhammadan. Wannan siffa ne na annabin da zai fito a ƙarshen zamani, ta yadda ba za su bi Annabi Muhammadu ba, akwai wani wanda zai zo. Kuma sun san shi ne sare. Tunda malaman cikinsu sun fito sun amsa sun ce tabbas shi ne.
Wannan abin da suke ɓoyewa saboda a ba su waccan ƴar hadaya ɗin.
‘Yar hadayan nan da suke samu,
To wanda ya kamanceceniya da su a cikin mutanen sun ce ta sauka a kan su.
mutanen ya zama su sun zama daidai da daidai 100%. Ai da a ce Yahudawa ba za a same su a cikin masu wannan halin ba, da ba a rubuta mana ita ba, mai amfaninta. Duk wata kissa da aka rubuta a Alƙur'ani irin ta zai auku. Sai dai ka dinga waige-waige ta ina ta kullo, ta ina za ta kullo. Kila fa kana ciki. Kila hisa duk aya an fasara fasara akan. Sai ka duba ya kake rayuwa, amma kada ka ce su wane suna kaza, su wane suna kai, me kake yi? In ka ji gaba ɗaya baka fito a ciki ba, ka jira kila ga a gaba za ka fito ciki. Al'ibratu shi yasa sukan ce bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Abunda ake la'akari da shi gamewan ma'anan. Wannan sakamako ne ga duk wanda ya ɓoye gaskiya. Na'am.
Na matsayin wanda ya fito da masu nan kwanan nan cewa addini a yi mishi haɗaka.
Ya ai masa haɗaka?
Sai za su zaman lafiya da Kirista ya wa
Eh to a wannan mala ai kuwa san halaka ne. Bayan da ana haɗaka ai tun zamanin annabi da an yi. An zauna da annabi ya fi sau kaza a kan me yake so. A ƙarshe inda aka ce to yanzu abin da za a yi kawai ya daina taɓa gumaka, saboda haka nan gumakan nan ya ba su, shi kuma ya yi nashi. Sai an gaskiya ta zo dole a faɗi a haɗu, don haka nan za a bashi abin da za a bashi. Sai aka saukar masa qul ya ayyuhal kafiru la a'budu ma ta'buduna. Sannan in ban manta ba, kai ne ma kake cewa lokacin da aka zauna, na manta, ka tuna min yanzu, an zauna da Zik da Sardauna cewar Shi wancan na cewa mu rabu da addini mu gina ƙasa. Sai Sardauna ce mu fahimci addini sannan mu gina ƙasan. Kowa mu haɗu mu gina ƙasa, amma kowa addininsa. Mun yaka da kai. Har na ta tofa a wurinka na ruwaita. Ina da maganganu masu kama da haka, amma naka ina ganin kaman kafi ni sanin inda za ka samu abu ma rubuce da inda aka yi mitin ɗin. Kowa sai dai a ce kowa ya addinin shi, amma ba dama mu haɗa. Kai addinin ka, wannan addinin sai zagi Allah, wancan addinin sai rabi Allah, ya za haɗu? Wannan ya ce qul huwallahu ahad, Allahu samad. Allah ka saukan mana da kaza, ka kare mu da kaza. Wancan ko dai miƙe sai ce ya ɗan Allah, ka kama mana. Allah lam yalid wa lam yulad, kuma wancan a bal walada. Ta ina za mu haɗu? Muna iya zama a ƙasa ɗaya. Ko ba haka ba, ko zamanin annabi an zauna a ƙasa ɗaya. Ga su a Madina akwai Yahudawa, akwai Nasara. Lokacin da aka yi sulhi da su aka rubuta ajanda a zauna a haka, ku ku koma ku hukunta mutanen ku, kuma ku koma mu ma haka. In abu ya faskara gaba ɗaya ya cije a ɗauko a kawo annabi. Shine shugaban gaba ɗaya. Aka yadda a haka. Ai ka gani ba haɗawa aka yi ba. Ba yadda za a haɗu. Sai dai kowa ya yi nashi, kowa ya gina nashi, ba za su shiga masallatinmu ba, ba za mu shiga nasu ba, amma muna iya haɗuwa a ainihin mu ci kasuwa tare, mu yi aikin gwamnati tare, mu yi noma tare, mu haƙa dutse tare, mu yi wane ne tare, mu kama kifi tare, kowa ya kama ka komansa. Sannan mu ci gaba da muna sanar da su, suna sanar da mu, muna jan hankalinsu, muna nuna musu abin da kuke in ka yadda la ikraha fid din. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Illa wanda ya kafirta fa akwai azaba. Don haka ka ji tsoron Allah tun da wuri. Sai dai ai haka, amma ba dama ce mu haɗu duka guda ɗaya. Mu zauna wuri guda ɗaya, a teburi ɗaya. Har mu yi bautan Allah tare. Wannan yi du'a'i, wannan yi du'a'i, hada la yumkin. Mun dai haɗu mu yi aikin gwamnati tare. Amma ba za mu tare wurin addini tare ba. Kuma wannan shine zaman lafiya. To saboda haka haka kenan. Ina muke ana abin nan ko? Wa an yabitu wa an yubayyituhu wa an yabanuhu. Menene ne ake magana? Ana magana ainihin kitiman sakamakon ko masu koyewa. Kitimanuhumul haqq ko wa bai'uhum al-ilma alladhi akhadha alaihim. An ashe ma ba ma full stop din kaman ba ma tabbatacce ne ba. Amma dai ba komai mun ya ce wa akhadha alaihim an yubayyinuhu. Aka yi da su za su bayyana shi addini. Bi aradin khasisin ku suka sayar da shi ainihin an ce su bayyana shi, suka zo suka sayar da shi bi aradin khasisin da tamani kaskantacce minar duniya. To duk abin da aka samu duniya kaskantacce ne. Idan mutuwa ta zo maka, duwatsun nan ba su da amfani. Wannan dola ba ta da amfani minar duniya. Yake haduna amran nabi sallallahu alaihi wasallama, suna musanta umurnin annabi da addininsa irda'an lil awami, don su gamsar da jahilai, su ci gaba da ba su ‘yar abun da suke samu, hatta la ya qata'u hadayahum. Kaga sauri ne ɗazu, haka su yanke daga kyautukan da ake musu. Shi nake na fassara shi irin kyautuka buhun kaza, buhun kaza, buhun kaza, buhun kaza. Ya kamata ɗalibin addini ka nemi abin da zaka ci ko da ainihin garau-garau ne. Wa musa'adatuhumul maliyya, da taimaka musu da suke na dukiya. In kun yadda mu sake ɗaukar larabcin kawai, mu rabu da babu naharun babu kaza. Cewar da aka ce ainihin hadhihi al-ayatu thalatha nazalat qata'an fi ahbari ahli al-kitabi tunaddidu bi sani'ihim. Ayoyin suna gargaɗin aikin mutanen nan. Wa turihim jaza'a kitmanihimul haqqa. Ayoyin na nuna musu sakamakon ɓoye gaskiya. Wa bai'ihimul ilma, suka sayar da ilimin addini alladhi akhadha alaihim, an yubayyinuhu, wanda aka yi da su za su bayyana shi. Wannan sai da shi bi aradin khasis, da kaskantaccen abu min ad-dunya. Yajhaduna amran nabi, suna musanta umurnin annabi wa dinahu irda'an lil awam, saboda kawai ai musu tafi. Yau mutane nawa za a kira malami yayi muhadara? Yau muna jin labari da yanzu sai a ce yaya halattawa ake so ko a haramta. Shi na da ayoyin halattawa, ina da ayoyin haramtawa, musamman mata. A gayyato shi a bashi ga abin da muke so ka faɗa mana. Mu muna da wani mai kaza, muna da mai kaza, muna da mai kaza, gashi sun ce kaza, gashi sun ce kaza, ce don na ji. Saboda kana ya koma kwana kaza, ya shirya abin da sai duk ibi rusa abubuwa masu mutunci, abubuwa na addini. Hatta la yaqta'u hadayahum, inda ba za su yanke kyautuka da suke musu ba, wa musa'adatuhumul maliyya. Nan dai akwai koma ko akwai fasila. To ga lamba a sama khasis din. Ya yi khasis ya zama abu abin nan gashi nan ƙasa, huwa rishwa. Wato rishiwa ba wai ɗan sanda ne kaɗai ke karɓar rishiwa ba. Ba alƙali ne ɗaya ke karɓar rishiwa ba, malamai ma na karɓar rishiwa. Masu fatawa na karɓar rishiwa. Rishiwa amma ce. Ba wasu ne ainihin ce masa masu, in dai har mutum zai karɓi wani abu saboda ya ba da fatawa mai kaza, ko zai karɓi abu yi kaza, to ya ci rashiwa. Kaga can akalu biddini, sai ya koma ya haɗo ɗayan ma, wanne? Aklu bishafa'ati. Duka tara. Ya ɗauki aklu biddini, ya ɗauki aklu bishafa'ati, rashuwa. Allati ya'khudhuha alqadi, wanda alƙali kan karɓa, wal mufti da mai fatawa ikan karɓa, wal iyadu billahi. Ina abun sai dai shiru. Amma kam ya haɗa tabbas kuma magana gaskiya ce. Dole ka fito ka faɗa wa mutane gaskiya ko da daɗi ko babu daɗi, bal ko ba su neme ka ba, ya kamata a makaranta a majalisar ka ka faɗe ta, ballantana kuma sun neme ka fatawa. Shikenan ku koma ciki. Me ke cewa? Wa hatta ya baqa lahum sultan. Suna ci gaba da tsare wannan don matsayi ci gaba da dawama gare su, su ne za a dinga damawa da su malaman gwamnati. Ayyisa Abdullahi ibn al-Mubarak ya ce fa hal afsada ad-din illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Ba wanda ya bata addinin musulunci sai masu mulki, sai mugayen malamai wanda suke nane da su. Na yi mamakin wancan me ya sunan shi ne wanda Allah ya masa cikawa ran da muka zo saukar karatu na ce ha, shi ga mutumin ne na faɗin wata magana, tunda shi ya riga ya yi abin DIG ya mutu, ainihin tsohon DIG me suna sa wani Alhaji Hamisu ko ba ku tuno shi ba wanda ya yi mana ginin asibiti? Haikon Allah, ko dai kun yi shiru ne? Ya yi kwamishina a ƙarshe, ya yi kwamishina kwalle a nan, sannan a ƙarshe kai martaban DIG daga nan ya ritaya. To shi ne da izo ya zo wata lokacin muna ga ya zo a rufe karatu, da ya zo ya ce to wallahi shi daga mutane gaskiya abu biyu ne. Ba wanda suka ɓata addini a Najeriya sai gwamnati sai malamai. Sai ce ah, to me ya raba magananka da ta Abdullahi bin Mubarak? Ran nan na ji oh, Kabiru ba na ji ka ce kamar ya kakulo magana, amma ban san ko ya kakulo ba zan ari bakin san ce masa albasa ba. Yace ba wanda ya ɓata addini, ga malaman auren ga masu mulkin auren, ba wanda suka ɓata wannan addini in ba gwamnatoci ba. Gwamnati ko ai ba wani abu ne gwamnati, masu shugabancin gwamnati, kuma sai malamai da suke liƙe da su, ko duk suna zaune. Kace ikon Allah, ya aka yi sano haka, ya aka yi sano haka, kila ma shi ya sano abunsa ne ma ta hanyar yau da gobe, tunda ya zauna da jama'a, ya ga abubuwa, ya ga kyasa-kyasai, ya ga abin da ya gani. Yace wannan shine kawai magana guda ɗaya, dole a faɗa musu gaskiya, lokaci yayi, yau mutuwa mu ko yau ko gobe, Allah ya kaddaro mun kawo har yanzu. To haka wa hadda ya baka, to suna haka ɗin nan Ainihin hatta ya baka lahum sultan ar-ruhiyya, wato iko mulkin addini ta inda damawa da su a cigaba dama da su alaihim. Fa hadha ma'ana qawluhu innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitabi. Kaga yaktumuna ya bayyana ku? Ya bayyana bayan dogon tafsiri da dogon kaza da kuma waɗannan bayanai, kai ma zaka ƙara wani abu. Lalle masu ɓoye addini, ma masu ɓoye abun da Allah ya sauka min alkitabi, wa yastaruna bihi thamanan qalilan, suna masu sayar da addinin da 'yan kuɗi kaɗan. Ainihin ciniki ka bayar a baka, kai a tsayar da kai a nan a baka wani abu, ai ka yi ciniki, ba sai ka saya ka sayar ba irin wancan. Wa akhbara ta'ala, Allah ya ba da labari anna ma ya'kulunahu, abunda suke cin sa ɗin nan min rishwa, na rashwa. Wannan fa shine rashwa ainihin fi butunihim, a cikunan su, innama huwa nar idh huwa musabbibuha, tunda yana janyo a shiga wuta, ai ya zama ko wutan. Wa ma'an nari gadabul jabbar, ainihin gadab wa gadabul jabbari ma'an nar, fushin Ubangiji kuna tare da wuta. Don haka yasa fa la yukallimuhum, ko magana da su ba zai yi ba, ya riga ya zartar da hukunci. Wala yuzakkihim, ba zai yafe masu zunubansu ba, ya kankare musu su. Banda nan walahum azabun alim. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu iko mu yi abin da ya wajaba gare mu. Mun taso ba mu da uzuri, mun ga yadda magabatan mu suka dinga yi, masu mulkin su da malaman su, hatta wani lokaci muna jin nauyin kiran suna, amma mun gani wanda za ga mutum ya zama malami na duniya, amma ya mutu, in ka je ka ga gidansa sai ga yar bukka ce. Ina gonan shi? Babu. Ina dabbobinsa? Babu. Ina wane ne ɗinsa? Babu. Haka na mutu sai dai ya ba yaya. Wancan yayi mulki, za ka ga ba abun da ya ajiye. Dukkan tunaninsa ya zai yi taimaki al'umma Annabi Muhammadu daidai iyawa. Jagwalgwalo ne mulkin da suka yi, ba na musulunci ne ba, to amma a cikin jagwalgwalon ana iya shiga a daddafa ‘yan wasu abubuwa. Ya kamata kuma masu aiki suna yin aiki a ƙarƙashin ƙasa. Walahum azabun alim. Kama akhbara ta'ala anhu, kaman yadda Allah ta'ala ya ba da labari gare su fil aya, a wannan aya ta 175. Annahum wa humul bu'ada, su ɗin nan su ne tsinannu. Sun da bu'udu a nesa ta mutum daga rahama, a kori mutum daga rahama. Ishtaraw dalalata, suka sai bata. Bil huda, ana ji ana kallo, aka canza tsarin Allah, aka kawo bata, aka karɓo bata, aka ajiye shiryatarwar Allah ƙiri-ƙiri, kalma da kalma. Ai al-kufra bil imani wal azaba bil magfirati. Haka nan suka karɓo azaba maimakon su yi abun da za a gafarta masu. Ai annaru bil janna, suka zaɓi wuta akan aljanna da aljanna. Fama ajara a ha'ula'i, ya jara'ar irin waɗannan mutane, taurin kansu da rufe idonsu, ha'ula'i ala ma'asillah wa ala taqahhub fi nar, da yadda suke yin ƙwallo a cikin wuta, ma'ana faɗawa wuta. Falidha in qala ta'ala ma asbarahum ala nar, ya dogon haƙurinsu wanda bai da iyaka akan wuta. Akwai naharu tsakanin ma asbarahum. Ai hadha ta'jibun lil mu'minina, wannan ainihin ajab ne, ainihin jin haushin mu'minai ne min halihim. Wannan abu yana ɓata wa mu'minai rai. To wannan kenan. Wa kullu hadha, dukan wannan allazi tamma mimma tawa'ada Allah bihi, wanda yake kadin nan wanda Allah ya gargaɗi da shi, haula'il kafara, wa'annan kafirai, li'anna Allah nazzala alkitaba bil haqqi, saboda Allah ya saukar da littafi da gaskiya a cikinsa, suka ƙi bayyana gaskiyar. Littafi ba bayani ai baya aiki. Ajiye Qur'ani, ka cika ɗakinka da Qur'anai, baka san halal baka san haram ba, bai ma amfani.
A ce yau ka haddace Qur'ani, amma ba asalin hadda Qur'ani tare da kai. Ka yi makaranta, kana da takarda kaza, kana da takarda kaza, kana da takarda kaza, amma ba wanda ya san amfanin ka jama'a ta fagen addini. Saboda kana li anna Allah nazzala alkitaba bil haqqi mubayyinan fihi, yana bayani a littafin sabilal hidayati, tafarkin shiriya, tafarkin tarbiyya. Wa ma yuhaqqiqu lisalikihi, da abun da ke tabbatarwa mai bin hanyar minan na'ibi. Idan wa ma yuhaqqiqu minan na'imi kenan, da abun da yake tabbatarwa littafin na ni'ima almuqimi lisalikihi, ga waɗanda suka bi Qur'ani ko suka bi littafin. Wa mubayyana sabilal gawayati, yana mai bayani littafin tafarkin halaka. Wa ma yufdi bisalikihi, da inda hanyar take kaiwa ga wanda ya bi hanyar din, ila ghadabillah wa alimi azabihi. Wa fil ayati al akhirah, a ayan ƙarshe ta 176, akhbara ta'ala anna alladhina ikhtalafu fil kitabi, lalle wa'inda suka yi saɓani a littafi, wannan ya ce wannan ce fil kitabi taurati wal injili, wa humul yahudu wan nasara, lafi ada, suna cikin adawa da annabi, adawa da addinin musulunci har gobe, har gobe suna cikin adawa da addinin musulunci. Waqtilafin bainahum, da saɓani a tsakanin su ba'idi. Ku duba shi ma akwai naharu. Wa yadkhulu fi hadha mushriku wal arab, mushrikan larabawa za su shigo cikin wannan. Faqad ikhtalafu fil qur'ani, sun ma sun yi saɓani akan alqur'ani. Faqalu shi'ru, waƙa ne dan kada abi, kada ce maganan Allah ne, babu, suna ce ba maganan Allah ne ba, fasaha ce ta mawaki. Wa qalu, wannan bai musu ba, wasu suka ce sihiru, sihiri ne, ya iya magana, yana raba tsakanin ɗa da uba, yana raba tsakanin mata da miji. Wa qalu, wasu suka ce a'a, asatirul awwalin. Kaga lafi shiqaqin ba'idi. Saboda haka wa sadaqa Allah, Allah ya yi gaskiya. Fama zalal yahudu, Yahuda wannan nan ba su gushe ba, wan nasara mukhtalifina, suna cikin saɓanin nan, muta'adina ila al-yawmi, suna adawa da juna, suna adawa da addinin musulunci har zuwa yau. A kullum abin da za su shirya, za su shirya, za ka ga a ƙarshen shirin nan ya faɗa musulmi ne. Samaratu ikhtilafihim, sakamakon saɓani da suka yi fil haqqi allazi anzalahu Allah, wanda Allah ya saukar da shi, wa amarahum bil akhdhi bihi, ya umurce su su riko da shi. Daga inda aka bar gaskiya ba abun da zai haifar sai saɓani. Fatarakuhu wa akhadhu bil batili, suka yi riko da ƙarya, fa athmara lahum ash-shiqaq, shi ya haifar musu da gaddan dami al-ba'id. Wannan su ne saƙon da ke cikin waɗannan ayoyi guda uku. Shi malamin ya ce daga cikin abun da suke koyar mana ga guda uku, alabashi ku ci gaba da tato sauran. Na ɗaya dai za mu gano hurmatu kitmanil haqqi, haramcin ɓoye gaskiya. Bai kamata mutum ya san gaskiya ya tsaya yana inda inda yana wata wata, kai tsaye ya kamata wanda ba daidai ba faɗi shi. Gashi nan ya babu na hari a ƙasa. Yace yadkhulu fihi kitmanu shahada, ɓoye shaida, allazi harramahu Allah ta'ala. Ɓoye shaida, ana neman shaida, wane ya ce kaza, kaji dole ka fito ka ce tabbas a gaba na kamar. Bi qaulihi wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. Kowace iri ainihin sifa ce, ainihin alif da shiga cikin ta kowace irin shaida. Wa man yaktumha, mutumin duk da ya ɓoye shaida, fa innahu athimun qalbuhu, ainihin zuciyarsa mai sako ne, qalbuhu athim, zuciyarsa mai sako ne. Shi mu kuma inda muka taso, hurmatu kitmanil haqqi, la sayyama musamman ma idza kana lil husuli ala manafi'in dunyawiyyatin malan aw riyasa. Musamman ma idza kana, In ya kasance lil husuli ala manafi'in dunyawiyya, na samun amfanin duniya ne. Wannan ɓoye shaida, mutum ya ɓoye gaskiya saboda wai wani abun duniya da yake lasa. Malam ne auriyasa. Na biyu, tahdhiru ulama'il islam. Shi yasa ta aka ce al'ibratu bi umumil alfazi. Don wani yana iya cewa saboda kin Allah ya ce to ai aya ce da ta sauka kan Yahudawa. Saboda kanan an saukar da ita ne don kowa da kowa, don mai kin gaskiya. Na ana nuna ga abun da ya sabu Yahudu. In malamai suka maimaita idan sa sun shiga ciki. Tahdhiru ulama'il islam, gargaɗin malaman musulunci, min suluki maslaki ulama'i ahli kitabi, kada su bi hanyar ma'abota littafi, bi kitamanihimul haqqa, su ɓoye gaskiya, wa ifta'in nasi, da yi wa mutane fatawa, bil batili, da ƙarya ƙiri-ƙiri, lil husuli ala manafi'in madiyya, don samun ma'ana na duniya mu'ina wacce take taimakawa. Na ƙarshe, na uku, at-tahdhiru. Akwai na harko ina maza maza ne ga wani can zai tare ni. Ina so da sai na je ƙarshe. Kawo shi. Sai sa muke cewa dare da rana ƙaruwa muke, ƙaruwa muke. Dole mu ƙara tana da wuri. Nan ba wasu baƙi da suka zo ba, duk 'ya'yan wurin ne suka ƙara yawa. Kuwa suke. To haka akwai na harko ifta'un nasi bil batili lil husuli ala manafi'in, dan samun wata amfani madiyya na duniya mu'ina wanda za ta taimaka wa rayuwar mufti. Yake cewa yashhadu lahu hadith. Ainihin wannan hadisi na shaida akan malaman musulunci sun shigo ciki, inda aka ce man su'ila an ilmin, mutumin duk da aka tambaye shi ilimi fakatabahu, ya ɓoye, aljamahu Allahu yawmal qiyamati, Allah zai masa linzami ranan alkiyama bilijamin min nar. Ta yanzu ya za ka yi da mutumin da ya ganka a makaranta kana fahimta sama da shi, ce maka malam zan zo da Allah ka dinga yi min bita. Ka ce a ban da lokaci, tafi makaranta. Ce ai dama ina zuwa makarantar, ina son ƙara da naka ne. Dole ka fito ka bashi, sai dai kai za ka bashi lokaci, ba shi zai baka lokaci ba. Ce to ka dinga zuwa lokaci kaza mu yi. In dai za ka iya zuwa, to ni ma zan iya. Don kada ka shiga ƙarƙashin wannan, amma ka yi makaranta ka gama ba wanda kake karantarwa kai. To kuwa ka ji tsoron Allahu yuljimuka yawmal qiyama bili jami min nar. Aya wan a kai wannan ba cike take, wannan ta gobe ce, wannan ta gobe ce. Na'am, sai mu je na uku. At-tahdhiru, a ayoyin nan mun ga gargaɗi min al-ikhtilafi fil Qur'anil Karim, sabawa cikin Qur'ani, lima yufdi ilaihi, abun da yake kai mutane min al'ada washiqaqil ba'idi, da saɓani me yasa ai nesa da juna bainal muslimina. Hisa mai risala yana ce tarkul mira'i wal jidali, tarku kullu ma ahdathahu al muhdisuna, Kullum a rabu da gaddama, a rabu da musace-musace, a rabu da duk abin da masu bidiya suka kirkiro, kuma dunkule mu yi aiki, aikinmu na kwance a gabanmu ba mu yi ba. Allah ka taimake mu. Now, eh? To daga murya.
Cewa na samu
Masalam.
akwai laifi da wanda aka tilasta mawa ya bayar da riba. Misali, mutum yana son 10,000, sai aka sanya masa caji na ₦1,000. Ya matsayin wannan?
Wai abin da yake cewa akwai laifi mutumin da aka ko da aka sa masa mako ba shi ba da ba. Matsa mashi aka ɗora masa. Da abin da yake cewa akwai laifi ga wanda aka ɗora masa ƙari a cikin kuɗinsa na riba, dole aka yi masa. Eh, wannan akwai laifi. Tunda menene, amma kuma tambayar ba ita ce ya kamata a yi ba. Kenta wannan riba dai mun san mai muni ce, ina hanyar da za mu fita da riba a wannan zamani? Shi ne fi aula. Tunda wannan fatawanka ce kai kaɗai za a baka ci gaba da aiki da ita, duk da dai za a baka amsa. Hanyar da za a bi a fita daga cikin wannan riba, malam kuma tsaya mu yi karatu. In ka tashi yanzu kana faɗa da riba kai kaɗai za ka yi, yaushe za ka ci nasara? Sai dai ta gaddama. Amma a tsaya, wanda bai yi karatu bai yi karatun da zai karanta, wanda yake da karatu to ya tsaya ya kyautar da karatunsa, sannan ya tsaya ya yi aiki. Sannan nashi ma mai sauƙi ne, ƙara masa aka yi. Idan aka ƙara maka, kai ka san 10,000 kake da shi, wannan 1,000 ka san yadda za ka yi da ita, ka yi takhallusi daga gare ta, ka sutale daga gare ta, halaka ne. Hanyar ko da za ka sutale daga gare ta, idan taro dubu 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 in ta kai 100, sai ka nemi wani wuri inda za ka halaka ta, inda kakkace da wani, kada ka yi sadaka da ita, ko ka yi sadaka da ita ba lada, don ba gumin ka ba ne ba. Maimakon ka batta ka bar wa 'yan shaye-shaye, ka bar wa ta wannan riban ake tarawa, kai an samu 100,000 a gare ka, an samu 100,000 sau miliyan 1, sai ga an tara abu da yawa. Wannan abun da ake tarawa da yawa, ƙarshe in ana son halaka ku, su ne za a turo a ba wa ‘ya'yanku makamai su dinga kashe ku. Ka rasa inda suka samu kuɗin. Tunda dai wannan gida matattarar riba in ka duba jarinsu ya fi jarin musulmi yawa. Kuɗinsu ne, in an je an dawo da su kowace ƙasa sun je sun zuba kuɗin da suke na abin ɗinsu. In an je an dawo ɓarɓashin bankin, kalacen bankin, in an haɗa da sauransu, sai dai su raba su bayar a zo a rusa addinin musulunci da shi. To maimakon ka taimaka a rushe addinin musulunci, kai ma in ka danƙwale su, sai ka dubi wani wuri inda ake hawa a gangara, sai ka sayo ko da kwarkwaro ake ce masa guda shida, ka ce nan wurin nan zai ci kwarkwaro guda shida, ka ɗauko ka ce gashi, ka ce ‘yan anguwa ga kwarkwaro na kawo, ku zo mu haɗu mu haƙa. In kun ce ba za ku haƙa ba to ku da Allah, ni dai ga kwarkwaro na na kawo. A ina naka ne ko mene ce wannan kuma ba haƙƙinka ne ba ka tambayi inda na samo su. Gwamnati ce za ta tambayi da ina na samo su gudun ko satuwa ne. To sai in ce mata ga inda na samo su. Amma ce ga inda na samo su ko da ina jin nauyi in faɗi don zai nuna ni mai tsoron Allah ne. To amma tun da ta kama gwamnati ta ce min ina ka samo kwarkwaro guda shida a matsayinka na talaka, ce to ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Amma ku ko ƴan anguwa ba ku da ikon tambaya ta, ga kwarkwaro guda shida, ni ko ban da kuɗin haƙawa. Amma in za a haƙa ni ma zan ba da gudunmuwata, kila ni ma an samu lada, amma na haƙan ba na kwarkwaron ba. Kaga inda aka haƙa aka haƙa ko da ba a samu, kai za ma a iya a samo sumunti, a samo kan kura. In aka sa wannan sumunti da kan kura, birkiloli sun tabbatar da in kai haka za ga kowace irin tirela za ta bi ta kai. Ai kun ga kwarkwaron da muka sa tun yayin da muka dawo nan har yanzu bai taɓa burmawa ba.
Ba irin kowace irin mota ba ta hau nan ba, tirela ta hau, wacce ce ta hau, mai menene ta hau. Da wannan wanda muka sa an zo ma ana so a gyara, kowa ya ɗora diga a kai ya ji wuta ta sake kai wannan yadda kewaye. Ba tirela da irin motar irin manya-manyan tifofin nan sun sha bi nan, amma yana nan yana zaune. Ga wancan wanda muka sa, wannan nuna kwarkwaran nan yana da fa'ida, mun san fa'idansa, amma wannan a aikace ne ga wanda bai sani ba. Inda duk muka samu guda shida nawa ne ake sayar da su. Shi kenan sai mu ɗauko mu zo mu haka, mu nemo su minti buhu kaza kan kuran nan mu je mu sayo mu zo mu haɗa a kwaɓa yi menene bayan Allah su ci gaba da hawa. Aƙalla maimakon ka bar wannan kuɗi su zama an ba wa ‘yan iska makamai sun zo suna kashe ku da makaman. Shi kenan sai ku tara almalu malullahi faqad raja ila Allah. Kai baka ba da don ka samu lada ba, baka ba da don kaza ba, amma tun da yake haka ne to gashi kayi takhallusi ka tuɓe su ka zubar. Rabi'a ta yi fatawa akan haka, ana iya yin haka. To Allah fa. Na'am.
Misali halin da ake ciki yau, da masu sana'ar POS misali, idan ana zaune lafiya lokacin babu matsalar cash. Idan suka ma aiki gurin baka ₦10,000 za ka tura musu transfer, suna ansan ₦100. Yau kuma saboda tsananin da aka samu na rashin kuɗi a ƙasa cash sun zama to su kansu sukan je su nemo kuɗin da su ba da wani kuɗi don a ba su kuɗin cash da yawa. Sai suka mai da abin yanzu misali idan mutum zai ansa ₦5,000 a hannunsu zai tura musu ya ansa cash. Sai suka mai da abu wasu sukan ansa ₦500 a matsayin kowace ₦1,000 suna ansa ₦100. Wasu kuma sukan rage daidai da yadda suka samu wannan kuɗin su ma inda suka je suka anso. To shi mutum kuma yana cikin buƙata na neman cash. Kuma ga shi yadda abu ya zama yanzu, don wasu sukan ansa ₦2,000 a cikin ₦10,000, wasu sukan ansa 1,000. To mutum kuma shi yana da buƙata, babu kuɗin nan a banki da zai je ya anso. Sau da yawa in ya je yakan daɗe bai samu ko ya wuni ya kwana ma bai samu. Su kuma sun je sun nemo kuɗin nan a wasu gurare gurin ƴan kasuwa da sana'o'i su ma sukan ba da wani abu kafin a ba su. Sai zama sun sa wannan kuɗin, shi kuma mutum bai da yadda zai yi sai wannan hanyar ne kawai zai samu, sai akan ba su wannan kuɗi. Shi wannan kuɗin da ake bayarwa, shi mutum zai zama to ya ba da kuɗi ne don riba ko su sun ansa riba?
To, nan ka yi kusan kaman ka yi musu hukunci, har yanzu dai irin ta baya ce. Da ya kamata ya za mu fita daga wannan lamarin. Ko mun shiga iya wuya ina hallu jama'a. Mu koma ga Allah. Wannan masifa ta same mu sakamakon barin Allah. Cin amanoninmu. Ƙarairayin da muke yi sakamakon sa ya taso mana. Da ainihin saba alƙawla da muke. Da riƙon sakainan kashi da muka yi wa addini. Wannan ya janyo mutanenmu suka waye gari ba su san ma addinin ba. Ku almajirai a ra'asin kuna cikin waɗanda suka janyo wannan bala'i. Tun da yau sai ka iske mu'uzami yanzu kaga ana neman wajen kusa tara, kila yanzu za ka samu a masallatan da suke zaune suna karatu wannan ɗan tsakanin magariba a 1,000 kila baka fi ka samu 5,000 suna zaune suna karatun ba, 500 kai. Haka ne? Kaga an watse. Sannan karatun da ake lokaci ka tatta dare dare ake kawai. Wani abu ne wanda ke da ta shi ma yana karatun ya koma siyasa kaza, menene kaza, wane ne kaza, wane ne kaza. An mayar da masallatai dandalin siyasa. To kaga tun da malamai suka koma siyasa, kujerun hajji suke nema, kaga nan dole ne a koma haka. Masifa kuma yanzu ta fara zuwa. Sannan a cikin tambayar ka kamar ka yi musu hukunci ka ce suna zuwa suna ba da kuɗi. Amma da ba sa ba da kuɗi sun je sun yi wahala, tun da ba zai yi ba wanda da za su je cikin awa ɗaya sun karɓo kuɗi sun dawo. A yanzu sai sun kusa wuri kafin su je su karɓo. To kaga wahala. Wani lokaci za ka je kila ma kai wuni biyu, ni dai ban je ba ban gani ba, tun da aka fara wannan mushkila ba fita cikin masallacin nan ba.
Allahumma in za ni gida. Na kai sati 2 ba mu zama masallacin nan ba. Kaga ban san me ke gudana ba. Ban san ya ake ciki ba. Ban san me ake ba, amma labarai da ke zuwa kana iya kabila yaƙin sai ka je ga ka ga kuɗin a ce ma kuɗin sun ƙare. Gobe ya koma, jibi ya koma. Kaga wuni nan da yi abubuwa sun ƙaru. Zai iya ƙara ladan wahalansa. To amma kai kuma ka ce musu suna ba da kuɗi. Ko da sun ba da kuɗi bai zama dalili gare ka kai ka ba da kuɗi. Amma wannan in suka ƙara wahalansu da suka ƙara, shikenan tunda wahala ce aka biya ba kuɗin aka sayar ba. Ko wahalan aka biya su ba kuɗin aka sayar ba. Da wahala rana ɗaya za su iya samu dubbanni su kawo. Don haka nan wannan da suka daina aikin komai suna zaune gindi abin da yasa wannan ya kawo kuɗi su je su canzo masa, wannan ya zo su yi masa menene, wahalan su ne. To amma wannan abin da ya janyo ga hakkin mutane suna nan suna wurin ɗin so su ba da kuɗi a ya ɗauka a ba su rashuwa. Ko? To saboda haka nan kaga na kun yi tarayya, wajibi ne ku sanar da su abin da ake ba daidai ba ne ba. Don za su ɓata in kuma aka ɗauko ta wannan sana'o'i kan in ka bi kowace sana'a za ka tadda haram ɗinta. Malamai a makaranta suna cin hanci. Nan gurin canji ga abin da ake yi lalacewa ne ta kai, amma da don wahalansu suka bi suka ƙara wahalan da suka yi, awoyi da suka zama suka ƙara, wannan kuma matsayinsa daban. Don haka nan kaku mutum zai yi kila baka san inda ya karɓo kuɗinsa ba. Yaya kai ma kana ba da cin hanci ne ana baka ko wahala ka je ka yi, ka ko ka janyo za ta yi tsawo. Inda shiru kai kamar yadda aka ɗauko cewar an wahala, to yanzu dole hakkinmu dole ya ƙaru. Tunda in muka ce za mu yi a wancan dole wannan ake sakamakon sa mu bashi. Muka bashi kuma muna ganin kaman muna sauƙaƙa wa mutane, muna samun abinci a wurin. To amma maganar cin hanci yanzu haka kawai nan yanzu jarrabawa wannan ana jarraba cin hanci ake ba da. Yau akwai waɗanda suke da certificate na haram. Ana jarrabawa malamai za su fita ce to maza maza minti kaza. Shifa yadda yake da wancan. A wani ma takardar za a kawo a kofi. A ƙofa a ce ga kaza. Kai wani ma zai je biya kuɗi ne a ce Alhaji za ka zauna ne da kanka ko kuwa za a zauna maka. Idan za ka zauna da kanka ga kuɗin da za ka biya, za a zo da tambayoyin ka ƙofa. In ko zauna maka ce a'a ni zauna min za a yi. Ce to wanne irin makin kake so? In ka ce duk ina neman AA sai a ce maka ba zai yiwu ba, saboda in ka samu AA certificate ɗin za a ce na sata ne, ka gauraya. Can ka samu C, nan ka samu A, nan ka samu kaza, tambayar za a kawo maka ƙofa. Duka nau'in haram ne. Yau duk inda ka juya muna bukatan mu koma ga Allah gaba ɗaya. Wannan ɗaya ne daga cikin musibobin da la'idal kubar. Wannan magana ainihin musiba. In dai na mutum zai je ibi, ina zo yana bi ya ga dubu dubu zai ɗauki kuɗi ya ba da. Kaga wannan cin hanci ne kamar yadda kai magana sa. To haka, wannan shi ne cinikin da ake ciki. In ku dama ga kuɗin ka kawai ka ajiye, wanda ya bani kaza an bashi kaza, wannan kuwa ya san ruwa ne, sai cinikin kuɗi ne. Wannan kuwa sana'an canjin ne aka yi haka. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbi ighfir lana wa liwalidina. Rabbi irhamhum kama rabbawna sigharan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.